Na tara. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Tsira da amincin sa su kara tabbata ga fiyayyen halitta, farkon kaka ƙarshen aike, Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da mabiyansa daga yanzu har zuwa ranar tashin alkiyama. Littafin Kariyar Arziki, littafi na tara, za mu shige kai tsaye. Masu saurare na kai, kuna ji fa, talauci a talaucinsa zai kare. Dan ubanki, ubanki ne mai bata talaucin. Au au, ku yi haƙuri ma na yi ashar. Ka ji in renin hankali fa, ko wani talauci, talauci a talauci zai kare. Mu jiro daga inda muka tashi. Ki saka a ranki ban ma taɓa sanin wani shi wai Umar ba a rayuwata. Saima ta ce gaɓa kenan. Ke ai Umar ya wuce gaɓa wallahi, sai dai yansan ta ja dogon tsaki. Ni wallahi kuma hirarsa bana so, matsiyaci kawai, haka zai kare rayuwarsa da talaucinsa. To dan ubanki ba sai ku zauna da kuɗin kuɗin har ku mutu ba. A ga dama aka je binne kuma a binne ku da kuɗin. Iskan banza. Mu dai zuwa kawai nan ne muka dakata ko. Kar ku ce ni ma na koyi ashar da zagi, wallahi bacin rai ne, ba za a kara ba, ku yi haƙuri kuma je zuwa to. Alhamdulillahi abubuwa suna gyaruwa, riba sosai su ya Umar suka samu akan kayansa. Wayyo, zo ku ga farin ciki a wajensa. A ɓangaren gyaran malt nasa kan aiki yayi nisa, yanzu hakan fenti ake yi, mutane dai sai zunɗe da dariya suke yi, wai ya Umar ya sai da malt ɗinsa, musamman ma abokansa masu kaunarsa dan Allah kuwa bakin ciki suke yi da kara tausaya masa. Dan a zatansu ya sayar ɗin ne da gaske. Muktar yana zaune a mota yana kallon masu aikin fentin. Fitowarsa kenan daga wajen bayan ya gama duddubawa, sallamar da aka yi masa ce ta saka shi ɗagowa. Matasan samari ne su biyu, ɗaya a ciki ya ce suna na Tasi'u, wannan kuma Salman. Idan ba za ka damu ba ka zo mu je can mana. Suka nuna majalisarsu, mun ga kullum sai ka zo nan, sai dai kai ta zama a cikin mota. Wannan ai ba girman ka ba ne ba. Murmushi Muktar yayi dan dukkan su ya gano su abokan Umar ne. Oke, babu damuwa, na gode sosai fa, ya faɗa yana fitowa. Yana kallon sanda Salman da Tasi'u suka kalli juna suna murmushi. A ransa ya ce ni ba Umar ba ne ba, wuji wuji zan muku wallahi. Har majalisar suka karasa, duk ya ba ma sauran hannu suka gaisa, ya sami guri ya zauna. Hira aka ci gaba da yi cikin raha. Zuwa can Hafiz ya ce kai, amma fa wajen nan ya yi kyau wallahi, kun yi ƙoƙari wajen gyara shi, daga gani ya lashe miliyoyin nairori wallahi. Murmushi Muktar ya yi, wallahi dan uwa ya ci kuɗi kam, ai ba karamar barna wutar ta yi ma wajen ba, shi yasa nake tausaya ma wanda yake da wajen, ai dole ne a tausaya masa, cewar Kabir yana turo baki gaba alamar zunɗe. To amma shine ya sayar maka da wajen? Sai da Muktar ya kalle sa sannan ya sake wani murmushin mugunta. Eh, shine ya sayar mana, amma da sai na ga kamar an ce abokin ku ne ko? Kamar an tsikare Dr. Jafar ya ce eh, a da kam abokinmu ne, amma yanzu ko inda yake ba mu ma sani ba. Ranar wani abokinmu har da zuwa neman sa, ina gani bai san yanzu ya zama karfa ba. Allah sarki, gaba ɗaya suka bushe da dariya, amma banda Muktar da ya tsaya kallon su. Kasan zuciyarsa kam yana jin wani ɗaci, shi mamaki ma yake yanda Dr. Jafar ɗin bai gane sa ba. Haka suka yi tattaunawa da zagin ya Umar, shi dai Muktar suna bashi mamaki, sai gab da magariba ya musallama ya tafi gida cike da mamakin halin ɗan adam. Ko da wasa Muktar bai taɓa ba ma ya Umar labarin yanda suka yi da su Hafiz ba, amma kullum yana nusashe shi akan ya dage da addu'ar neman tsari, don tabbas yana zagaye da makiya kuma komai za su iya aikatawa a kansa idan sun ga Allah ya kuma ɗaukaka shi. Sosai ya Umar ya karɓi shawarar Muktar, haka suka dukufa addu'a shi da matarsa. Yanzu sun dage tashi duk dare su yi ta nafilfili da miƙa kukansu ga Ubangijin talikai. Ga azumin Litinin da Alhamis suna yin ta, sadaka ma ba a bar su a baya ba. Duk hidimar nan da ake yi babu wanda ya san abin da ke faruwa a family ɗin Umar. In nace kawai ta san komai, ita kuma ta yi gum da bakinta. Ranar ya Umar ya je gaida iyayensa, yana zaune a kasan kafet yayin da mama take saman kujera sai cika take tana batsewa kan ya Umar na kasa. Mufida da Rafi'a su suna ma Islamiya. Cikin masifa mama ta ce Umar, ni wace ce a wajenka? Sai da ya dago ya dan kalle ta sannan ya ce mahaifiyata ce. Ina fa mahaifiyarka Umaru? Ai da ka ɗauke ni mahaifiyarka da baka sai da shagonka ba har Har ka kasa faɗa min, wato ka mai da ni lashe moni ko? Ajiyar zuciya ya sauke, murya a sarke ya ce, ki yi haƙuri mama, ko da na sayar ai ba ma a bani kuɗin ba, sun ce sai sun gama gyara shi sun tabbatar babu matsala sannan su bani kuɗin, shi yasa ni ma na ɓoye miki. Na fi son da an bani kuɗin sai na zo na nuna miki, sai kin fi yin farin ciki. Mama ta gyara zama tana kara washe hakora. Eh kuma fa da gaske Umaru, dama ka ga gashi an saka bikin Mufida wata 2 kenan, yanzu saura wata 3. Ni na san makon Abubakar ba zai barsa ya yi mata kaya masu tsada ba, alkur'an kuwa. Ina dai fata kafin bikin kuɗin samu fito ko? Kai kawai ya Umar ya iya jinjina mata saboda ɓacin rai, uwa uwa ce babu mai canja ta, shi bai ma san wani irin hali ne da mama ba. Maganar ta ce ta kuma katse musu tunani. Yawwa Umaru, Allah ya yi maka albarka, amma fa ka yi haƙuri an gaya maka maganar bikin Mufida a makare, wallahi Abubakar ne ya hana a faɗa maka, ka san dai halinsa na munafurci. Da sauri ya Umar ya ce, babu komai mama, ni ba ruwana babu amin. Da sauri ya Umar ya ce, babu komai mama, ni bara na wuce, ina so na ɗan yi wani aiki ne. To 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 Umari na, amma ba za ka tsaya ko ɗan wani abu ka ci ba? Ina dai ina da wani ɗan dambun nama kuwa, zo ka ci mana. Mama ki bar shi, ina sauri ne. Ai a'a, ai ba a yi haka ba, bara na kulla ka kai ma iyata Asma'u. Tana magana tana shiga ɗaki. Ya Umar ya goge wasu ‘'yan kwalla da suka taru masa a gefen idonsa. Da wani ne ya faɗa masa akwai iyaye masu irin halin mahaifiyarsu, wallahi da sai ya karyata ta, da sai ya karyata sa. Da a fim ya gani sai ya ce wasan kwaikwayo ne, da a Nobel ya karanta da sai ya ce karya ce kawai da wasa da hankalin mutane irin na marubuta. To amma gashi ra'ayi aini yana gani. Ya Allah ka shirya irin waɗannan iyaye. Yauwa Umaru na gashi. Mama ta miko masa bakar leda wadda aka ƙunshi ƙaramar roba a ciki. Karɓa yayi mata godiya sannan ya tafi. Yana fita mama ta fara rawar murna, kai Allah mun gode maka, kuɗin za su shigo wallahi. Dama ina ta tunani akan yanda zan yi shagalin bikin nan, dan na san Abubakar da shegen makokar ƙari ya bani 50,000, amma kin ga Umar ko nawa ne nace ina so wallahi yaron nan zai bani. Kai kai talauci ma bai yi ba wallahi, ai gara ma da ya sai da shagunan, ko ba komai ai za mu ɗan shana na kwana 2. A'udhu billahi, kaji mata fa. Kai jama'a, wannan wace irin uwa ce? Kamata yayi ta yi bakin ciki da yi ma ya Umar faɗa akan me yasa ya sayar, amma ku duba murna take yi akan za su samu kuɗi. Ba ta kallon halin da yake ciki da wanda zai shiga nan gaba. A'a, ita burinta kuɗi, gashi tana ta bin matakan da za ta raba zumunci ‘ya'yanta. Yau ta nuna ta fi son wannan, gobe kuma ta fi son wancan. Kai can mu da wasu hali irin nan mama. Wallahi iyaye, wallahi iyaye ku gyara. Shikenan da ‘ya'yanka sun fara girma sai ka ɗauki duk nauyinka ka maida a kansu. Wallahi hakan yana kawo raini tsakanin ‘ya'ya da iyaye. In dai da ya kasance na ƙwarai kuma ɗan halaka, ba zai manta da halaccin iyayensa ba, ba zai manta da gwagwarmaya na irin wahalan da iyayensa suka sha, musamman ma uwa a kansa ba. Ka hana ta bacci tun kana cikinta, ka hana ta cin abinci da take so tun kana cikinta, ka hana ta sukuni tun kana cikinta. Ta haife ka cikin magagin wahala, ta raine ka. Idan baka da lafiya kana kuka tana yi, idan ka ji yunwa ta baka ka ci ko da ita bata ci ba. Ta goya ka ta wanke kashinka, idan an taɓa ka ranta ya ɓaci. Ko nawa ta samu za ta kashe su a kanka don ka yi farin ciki. Ka tuna gwagwarmayar da mahaifiya kan yi wajen nema muku abin da za ku ci da kuɗin makarantarku da na asibiti. Amma don rashin tunani har ka iya kasa kyauta, don rashin tunani amma har ka kasa kyautata musu, sai sun roƙe ka. Kai wallahi kai can waɗannan ƴaƴa, iyaye mu gyara, ƴaƴa mu gyara, dan Allah duk dai mu gyara. Ko da ya Umar ya fita sai ya samu a daidaita ya shiga zuwa gida. Zuciyarsa na masa ciwo da tunanin hali irin na mahaifiyarsu, amma ko kaɗan abin da take masa bai gutsire ko ƙwayar zarra daga ƙaunar da yake mata ba, irin ta ɗa da uwa.
Yana son mahaifiyarsu a kullum, kuma yana mata addu'ar neman shirya wajen Ubangiji. Har suka iso bai ma san sun zo ba, sai da mai babur ya taɓa shi sannan ya kawo numfashi. Kuɗinsa ya basa, ya yi masa godiya. Shago ya fara shiga, suka gaisa da su Haris, sannan ya karasa cikin gida. Idansa na kan Asma'u da ke kwance a tsakar gida bisa tabarma. Agogon hannunta ya kalla ƙarfe 5, amin, agogon hannunsa ya kalla ƙarfe 5:13. Ya girgiza kansa a fili ya ce, "Yarinyar nan, ba za ki daina wannan baccin la'asar ɗin ba da kika koyo ko? Na rasa me ke damun ki ne haka." Yana maganar yana tafiya ne gare ta, har ya karaso ya zauna kusa da ita. Takalmin kafarsa ya fara ƙoƙarin cirewa yana faɗin, "Husna, ke Husna, tashi mana." Asma'u bata da nauyin bacci sosai, ta buɗe ido a hankali. Ganin ya Umar zaune kusa da ita ya sa ta yunkurawa ta tashi. Da ƙyar ya ɗan juyo ya kalle ta, ya kakkaɓe safar da ya cire. "Wai ni baccin nan kan daɗi yake miki ne da kika kasa dainawa? Magana sau nawa nake miki akan baccin la'asar ɗin nan?" Hamma Asma'u ta yi tana ɗan yin mika. "Ka yi haƙuri yaya, wallahi ni ma ban san da baccin ya sace ni ba fa. Zaune nake ina kallo a waya." Takalmarsa ya gyara mazama, ya ɗora safar a kansu, sannan ya matsa baya sosai ya zauna tare da jingina da bango. Jawo Asma'u ya yi kusa da shi. "Husna, ko dai akwai abin da ke damun ki ne? Wannan baccin naki fa ya fara yawa. Yanzu fa mawuyaci ne na shigo gida ban tarar da ke kina bacci ba. Kalli yadda tsakar gidan nan yayi datti amma kin kasa sharewa, kuma ai da ba haka kike yi ba. Kalli wancan wanke wanken, tun da zan fita na gan shi a can gurin. Haba Husna, so kike ki koyi kazanta ne?" Kanta a kasa ta ce, "A'a." Ta mike da so. "Menene yake damun ki?" "Wallahi yaya, ni ma ban sani ba. Haka kawai bacci baya isa ta yanzu. Ko da zan ini ina yin sa." Shiru yayi yana kallanta, ita ma shi take kallo. Ajiyar zuciya ya sauke yana faɗin, "To Allah ya kyauta, ni bara na rage kayan jikina." "To," ta faɗa tana bin sa da kallo. Slippers ɗinsa ya saka, ya ɗauki takalmarsa ya nufi cikin falon. Yana shigewa Asma'u ta koma ta kwanta abinta. Bayan kamar minti 16 ya Umar ya fito. Kallon Asma'u kawai ya girgiza kai. Shi bai ma san ya zai mata ba wallahi, amma zuwa gobe idan Allah ya kai mu dole ne ya kai ta wajen Dr. Al'amin. Kila ma shawara ce ke damunta, dama ga ta makwaɗaiciya. Tsintsiya ya ɗauka ya fara ƙoƙarin share tsakar gidan. Tas kuwa ya share shi, dama ba shi da wani girma. Ya jawo ruwa a rijiyar da ke gidan ya cincika famfon waje da na toilet ɗinsu duka, sannan ya fara wanke-wanken. Duk abin da ya dace sai da ya gyara shi, sannan aiko dai ya ji jiki. Ji yake ma bayansa ya riƙe. Miƙa yayi yana mammotsa gaɓoɓinsa. Kai mata ma fa suna aiki. Kana ganin cikin gida kamar ƙaramin abu, amma fa kana ganin aikin cikin gida kamar ƙaramin abu, amma fa ba ƙarami ba ne ba. Wallahi bayana har ya kage. Ai dole na yi wanka da ruwa mai zafi. Shi kaɗai yake surutansa yayin da yake kwashe kayan wanke-wanken yana kaiwa kicin. Yana gamawa ana kiran sallar magariba. Alwala yayi kawai, motsawa yayi kusa da Asma'u yana tada ita. "Ke kasa sarkin bacci, tashi, lokacin sallah yayi." Da ƙyar ta iya tashi don jin jikinta take duk yayi mata nauyi, sai da ma ya taimaka mata sannan ta miƙe tsaye. "Zaki iya kona raka kiki alwalar?" Asma'u da ke ta faman lumshe ido ta ce, "A'a, zan iya. To ni sai na dawo." Bai wani tsaya Amin. Asma'u da ke ta faman lumshe ido ta ce, "A'a, zan iya. To ni sai na dawo." Bai wani tsaya jiranta ba ya fice masallaci. Ita ko sororo ta tsaya tana bin ko ina na gidan da kallo. Abin mamaki, wai yau ya Umar da kansa ya yi aikin gidan. Karasawa ta yi wajen bambunan ruwa, ko ina cike yake da ruwa. Ta liƙa kicin, nan ma tsaf, duk da dai ya saka kayan wanke-wanken duk ba daidai ba. Murmushi ta yi ta ce, "Ina son ka da yawa yayana, Allah ya bar mu tare." Ita ma sallar ta je ta yi. Tana idarwa ta fito da zummar nema musu abin da za su ci. Leda ta hanga saman tabarma da ta kwanta, ta karasa ta ɗauki ledar ta buɗe. Tofa waya ma yaya dambun, tofa waye ba ma yaya dambun nama haka? Mama ce ta ce na kawo miki. Da sauri ta dago dan bata ji shigowar shi ba, ta yi murmushi. Kai, amma na gode. Tana nan lafiya ita da Abba da su Rafi'a?
Da sauri ta ɗago don bata ma ji shigowarsa ba, ta yi murmushi, kai amma na gode. Tana nan lafiya ita da Abba da su Rafi'a? Lafiyar su kalau, ban ma tadda kowa ba a gidan. Abba yana wajen aiki, su Mufida kuma suna Islamiyya. Ayya. Robar ta maida ta kulle tana faɗin, bara na shiga kicin yaya. Kicin kuma me zaki a kicin? Yaya abinci mana, da rana fa ban yi komai ba dan na ga baka na. Inna lillahi la ila ke me su Haris suka ci to? Anti Saddika ta kawo musu abinci. To ke kuma fa? Ni kawai na shiga garin, ni kawai na sha garin kwaki ne. Garin kwaki kuma? Eh wallahi yaya, shi nake jin sha'awar sha. Karasowa ya daf da ita ya kama hannunta suka zauna a tabarmar. Sai bin jikinta yake yi da kallo kamar mai neman wani abin. Husna, anya kuwa kina da lafiya? Yaya lafiya ta karar wallahi, kin tabbata babu abin da yake damin ki ne? Kanta ta ɗaga masa alamar eh. Shiru yayi yana nazarinta, zuwa can ya ce, kin ga shirya mu je wajen Dr. Al'amin. Asma'u ta zaro ido waje, yaya wallahi lafiya ta kalau, kuma ni a wannan daren za mu je wajen wani Dr. Al'amin? Ai yanzu ma ya tashi a aiki. Shiru yayi yana nazarinta, yana nazarin maganarta. Zuwa can kuma ya sauke ajiyar zuciya, to Allah ya kai mu safiya. To amin, sai dai fa ni dai lafiya ta kalau. Ina fa kika ga lafiya mai Husna? Wai kin ga yanda kike ramewa kuwa? Hannu ta saka tana shafa wuyanta, a zuciyarta ta ce, rama kam ai fitinar ka ce ta kawo ta, amma a fili sai ta ce, yanayi na ne kawai yaya. Bai ce komai ba, ya dai jawo ta jikinsa ya matsa ta sosai. Wayyo Allah! Washe gari tun da wuri ya Umar ya saka Asma'u ta shirya ba don taso ba, shi ma shirinsa ya yi cikin ɗanyar shadda green mai duhu, ya yi kyau ainun. Ya fito sai zabga kamshi yake yi, ita ma haka Asma'u tana kamshi mai sanyi kawai irin na mai sanyi ba wai irin tasa ba. Kai mai Husna, Allah kuwa jikina ciwo yake min har yanzu. Dariya Asma'u ta yi, kai yaya, daga yin ɗan aiki duk ka cika mu da raƙi tun jiya. Sharafa da wanke-wanke sai ɗiban ruwa, amma jiya sai da na maka tausa ka yi wanka da ruwa mai zafi, kuma ka bari kawai har yanzu ban dawo garau. Ki bari kawai wallahi har yanzu kuma ban dawo garau ba gaskiya. Ina gama sai Dr. Al'amin ya bani maganin ciwon jiki. Dariya sosai Asma'u take masa, shi kuma ya tsuke fuska wai ya ji haushi. Oho. Lokaci kankani suka isa asibiti, ko kaɗan ya Umar baya buƙatar su haɗu da Dr. Jafar, don haka yasa suka bi ta baya shi da Asma'u, sai dai kuma abin faɗa suna karya kwana sai ga Dr. Jafar shi da wasu nurses. Ya Umar har ya ɗauki kansa sai kuma ya ga rashin dacewar hakan. Gyara tafiyarsa ya yi ya dawo kan hanya sosai, saɓanin da da ya koma gefe. Shi ma kansa Dr. Jafar bai yi niyyar gaisawa da ya Umar ba, amma ganin ya Umar ya nufo shi ga wani kwarjini da ya masa sai ya dake shi ma. Salman ya Umar sallama ya Umar ya yi masa, da kyar Dr. Jafar ya amsa. Ya Umar ya yi murmushi yana mika masa hannu. Hajj Tajir, Hajj Jafar, Alhaji Tajir, au Alhaji Jafar, talaka baya ganin ku. Wata dariyar keta Dr. Jafar yayi tare da faɗin, mu mun isa, ai ku ne manya-manyan maganin kanana. Dariya sosai ya Umar yayi wadda har zuciyarsa yayi ta. Ya zame hannunsa daga na Dr. Jafar yana faɗin, to mun gode, ya aikin? Alhamdulillah Dr. Jafar, ya faɗa cikin kunyar, cikin yar kunya. Asma'u kam tana gefe ko kallon bai ma ishe ta ba, dan yana jerin manyan waɗanda ta tsana wallahi. Ko da ya ɗago suka haɗa ido ya washe baki zai gaishe ta, sai ta daka masa wata uwar harara, ya rufe bakinsa ya kasa magana. Abin nasu ya so ba ma ya Umar dariya, amma sai ya gimtsa ya yi ma Dr. Jafar sallama ya bi bayan Asma'u da har ta kusa shan kwana. Harara Dr. Jafar ya raka bayan Umar da shi. Ni ko dan Salma cewa na yi oho dai ihu bayan hari. To dai kuma je zuwa. Da ƙyar ya Umar ya cimma Asma'u suka karasa ofis ɗin Dr. Al'amin ba tare da su ma suna magana ba. Cike da fara'a Dr. Al'amin ya tarbe su don dama ya san da zuwansu. Cikin barkwanci aka gaisa, sannan ya fara tambayar waye ba shi da lafiya ne. Ya Umar ya nuna Asma'u, wallahi doctor, my wife ce babu lafiya, kullum sai yawan bacci da take yi, so gashi sai ramewa take yi babu gaira babu sabar.
Dr. Al'amin ya mai da kallonsa kan Asma'u yana faɗin, "Madam, abin da oga ya faɗa gaske ne?" Fuska ta ɗan marairaice, "Dr. Nifa na gaya masa kalau nake. Amma ya ki yarda, babu inda yake min ciwo sai dai yawan baccin kawai." Murmushi Dr. Al'amin ya yi ba tare da ya ce komai ba. Rubutu ya yi a takarda kafin ya ɗago yana mata ‘yan tambayoyi, duk tana ba sa amsa yadda ya kamata. Bayan ya gama tambayarsa ya ce, "Ga bayanin ta shigo, ga bayi nan ta shiga ta yo mana fitsari a wata ‘yar kwalba da ya mika mata. Karɓa ya yi jiki a sanye don ita ma ta fara zargin ko dai ba ta da lafiyan ne da gaske. Mintuna kaɗan ta dawo, Dr. Al'amin ya karɓa sannan ya yi kiran nurses Hafsat. Sai da ta gaishe shi sannan ya miƙa mata kwalbar. "Sister, please, ina buƙatar result dangane da fitsarin nan yanzun nan." Risinawa ta yi ta karɓa tana faɗin, "Okay sir." Suna nan zaune a ofis ɗin marasa lafiya suka ci gaba da shigowa, Dr. Alamin yana duba su. Bayan kamar minti 30 sai ga Sister Hafsat da takarda a hannunta. Risinawa ta yi ta ba ma Dr. Al'amin sannan ya fice, sannan ta fice. Kallon farko da Al'amin ya yi ma takardar, fuskarsa na nuna alamun farin ciki, ya ɗago yana kallon ya Umar da Asma'u. "Alhaji Umar, congratulations, madam tana ɗauke da babbar kyauta ne." "Doctor, kana nufin matata tana da ciki kenan?" "Haka ne Alhaji Umar, Allah ya inganta." Ya Umar ya ɗaga hannu sama yana miƙa godiyarsa ga Ubangijin talikai. Asma'u kam mamaki ne ya kama ta, dama haka ake yin cikin salin alin? Ita fa wallahi ko ciwon kai ba ta ji, babu wani wuri da ke mata ciwo, sai dai kawai kasala da baccin da take yi yanzu, babu ji, babu gani, babu. Ya Umar ne ya rungume ta yana faɗin, "Alhamdulillah." Wannan ya saka Asma'u dawowa hayyacinta. Har kyautar agogo mai masifar kyau na azurfa ya Umar ya yi ma doctor, agogo a hannunsa yake amma ya cire ya bashi. Ya Umar ya ce, "Amma doctor, ko fa laulayin nan na masu ciki ba ta yi, sai dai baccin kawai da rama." Yar dariya Dr. Al'amin ya yi sannan ya ce, "Kar ka damu, wannan ba wata matsala ba ne ba. Kowace mace akwai salon cikinta, wasu zaka ga sun fara ne da amai, wasu kwaɗayi, wasu ciwon ciki, wasu zazzaɓi, wasu ba sa son abinci, yanayin kala-kala yake zuwa ma mutum. Wasu kuwa kamar na madan ɗinka babu ciwon komai, wata ma sai ta ji watan haifuwa ko irin ciki ya kai wata 5 ɗin nan sannan take fara laulayi." Jinjina kai ya Umar ya yi alamar gamsuwa. Magunguna ya rubuta musu da Asma'un ya kamata ta ɗan fara amfani da su don inganta lafiyarta da jaririn cikinta. Suka yi masa godiya sannan suka tafi. Daga da ka kalli fuskar ya Umar ka san yana cikin farin ciki, yana son yara amma aka raba shi da nasa. Allah Gafurur Rahim, gashi nan ya azurta shi da samun wani. Ita dai Asma'u ta yi shiru duk da tana cikin matuƙar farin ciki, ita ma za ta zama uwa, amma tana fargabar ranar haifuwa dan an ce akwai wahala. Ganin sun tsaya ƙofar gidansu ta ɗago da sauri tana kallon ya Umar. Gira ɗaya ya ɗaga mata yana biyan mai adaidaita kuɗinsa. Hannunta ya kama suka nufi cikin gidan, ita ma fuskarta ɗauke da farin cikin ganin innarta da abbanta. Ƙwace hannunta ta yi za ta sheƙa da gudu da sauri ya Umar ya riƙe ta. "Ke tsaya, kar ki min ganganci mana." Tsayawa ta yi saboda riƙe hannunta da ya yi. Ya harare ta, "Kin manta da abin da ke cikinki ne?" Bakinta ta ɗan turo gaba amma bata ce komai ba. Jan hannunta yi suka karasa cikin gidan. A falo suka tadda Fati da Asiya suna yankan ɗinki. Suna jin sallamar su Asma'u suka tashi suna ihun murna. Rungume juna suka yi, ya Umar ya zauna yana murmushi. Ihunsu ne ya fito da inna daga ɗakinta tana faɗi, "Kai, lafiyar ku kuwa kuke mana ihu haka?" Asma'u tana ganin inna ta sake su Fati ta nufi inna ta rungume ta. "Wai Asma'u, zaki karya ni ne?" "A'a inna ta, ina murnan ganin ki ne kawai." Ita ma sai ta rungume ta tana faɗin, "Sannun ku da zuwa." To ya Umar ya ce, "Inna, barka da fitowa." "Barka da yi Umaru, wannan rigimammiyan ta hana ni zama." Dariya ya shi ma, "Inna ai tana murnar ganin ku ne, kwana nawa ba ta gan ku ba." Da sauri Asma'u ta ce, "Wata 7 kenan rabona da gidan nan, tun da fa na yi aure. Sau ɗaya na taɓa zuwa, sai kuma yau." Ta kare maganar tamkar za ta yi kuka. Asiya da Fati kam dariya suke mata. Inna ma Sai da ta dara ta ce, "Umaru, kana fama wallahi." Murmushi yayi yana sunkuyar da kai ƙasa. Asma'u da Fati da Asiya kam tuni sun shige ɗaki. Kira kira inna ta kwala ma Fati ta fito. "Inna, gani." "Au, yau dan kun ga Asma'u shine ko ruwa ba za ku kama yayin naku ba?" "La ila, wallahi inna mantawa na yi." Da sauri ta fita, sai gata da ruwa har ma da soɓo da abinci. Ya Umar ya faɗa ma inna abin farin cikin da ya same su. Yana maganar ne kansa a ƙasa. Dariya inna ta yi dan ganin yadda ya Umar ya mai da ita sirkarsa yau. "To Umaru, Allah ya inganta, amin," ya faɗa a ladabce. Wannan kenan. Hirarsu suka ci gaba da yi shi da inna, duk da dai yau ɗin akwai ‘yar kunya tsakani. Ita ma Asma'u tana can ita da kannanta, sun kai wajen awa 4 a gidan sannan suka tafi. Asma'u tana zumbura baki ita bayan za ta tafi ba. Ya Umar bai kula ta ba, suka tafi. Daga nan sai gidan mama. Tarba sosai mama ta musu, wadda ta yi matuƙar ba ma ya Umar mamaki, amma sai ya danne mamakinsa ya saki jiki da ita sosai ko dan Asma'u. Ita ma ya faɗa mata Asma'u na da ciki. Rungume ta mama ta yi tana saka mata albarka. Duk mugun halin mama na son kuɗi, tana kyautar tana duk mugun halin mama na son kuɗi, tana ƙaunar jikokinta sosai. Ta nuna farin cikinta, su ma Rafi'a da Mufida sun yi matuƙar farin cikin ganinta. Nan ko suka yi ta shirin suka yi ta shan shirin nan ko suka yi ta shan hirarsu. A nan Umar ya barta, sai bayan isha'i ya dawo suka koma gida. Wannan kenan. Bayan wasu satittuka abubuwa na ta tafiya yadda ya kamata. Asma'u tana rainon cikin da bata jin kamar akwai shi. Har yanzu tana nan da baccin tsiyarta. Ya Umar ma yana bata kulawa ta musamman. Ji yake da ita a yanzu. Ji yake da ita ainin komai take so shine daidai. Ana haka matar Muktar ta haifu. Sosai aka sha hidima. Ya Umar ya taka rawar gani, haka su Asma'u su ne amurori. Taro ya tashi lafiya. Asma'u ta ci gaba da rainon cikinta. Wata ranar Laraba da safe Anti Sa'a ta zo da kanta ta kawo wa Asma'u alkawuranta. Bayani ta mata sosai yadda za ta yi amfani da shi, amma ta ce kada ta sha sai nan gaba cikinta ya yi ƙwari. Godiya sosai Asma'u ta mata. A nan ta kusan yini, sai gab da azahar ta tafi gida.
An gama komai dangane da mall ɗin ya Umar, kuma kayan da suka yi oda sun iso. Komai an zuba a wajen ya koma tamkar yadda yake a da, duk da dai kayan ba su cika tamkar daɗin ba. Amma ko kaɗan ya Umar baya zuwa wajen da rana, balle ma wani ya gansa. Muktar da Haris da Sadam ne ke kula da wajen. Shi kuma ya koma zaman shago kamar da. Haris ma bai faɗa ma kowa ya Umar ya buɗe mall nasa ba, ya dai sanar da iyayen nasa ya samu aiki a tsohon gurin ya Umar, waɗanda suka sayi wajen ne suka ɗauke shi aiki. Bikin Mufida na ta matsowa, kullum mama tana zuba idanu ta ga ya Umar ya kawo mata kuɗi, amma sai ta ji shiru, wai malam ya ci shirwa. Tun da tana kawaici har ranar ta tambaye shi maganar kuɗin, murmushi ya yi tamkar yadda ya saba. Muryarsa a tausashe ya ce, "Mama, har yanzu ba su bani ba, amma ki taya ni da addu'a Allah ya sa Allah ya kwato min." Da sauri ta ɗaga masa hannu cikin masifa ta ce, "Kai, saurara min mana, ni za ka maida sakarya Umaru? Shin wani shege ne zai sayi abinka ya hana ka kuɗinka? Na fa fara lura yanzu fa ka canja hali, har ma gara Abubakar ɗin da kai. Kuɗi, in dai kuɗi ne ka riƙe kar ka ba da, Allah ba zai hana mu yanda za mu yi ba, ni tashi ka bani guri. Sha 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 kawai." A nufe ya Umar ya tashi ya fita ba tare da ya ce da ita komai ba. Yana fita wayarsa ta fara ringin. Wannan kenan. Aka salance ya ɗaga don ringin ɗin wayar ba ƙaramin faɗuwar gaba ya saka shi ba, ko me dalili oho. "Assalamu alaikum," ya yi maganar cikin sanyi. Daga can Yazid ya amsa masa, shi ma muryarsa a raunane. Ya ɗora da faɗin, "Abokina, ka kalli labarai kuwa?" Yanzu ma a sanye ya Umar ya amsa masa da, "A'a abokina, amma me ya faru?" Jin Yazid ya yi zuwa can kuma ya sauke ajiyar zuciya. Umar, sirkinka ne suka yi haɗarin jirgi yanzu nan babu daɗewa." Da sauri ya Umar ya dafe ƙirji cikin mutukar razana ya ce, "Kana nufin daɗi mahaifin Lubna?" "Eh Umar, idan kana kusa da TV ka kalla, gashi nan suna nunawa." Bai bari Yazid ya gama faɗa ba ya juya cikin gidansu a razane. Mama tana zaune har yanzu tana Mita da zagin ya Umar, sai ta ga ya shigo a burkice, bai bi ta kanta ba, ya nufi TV ya kunna. NTA ya koma. Lallai kuwa abin da suke nunawa kenan, haɗarin ya faru ne a hanyarsu ta zuwa Lagos daga nan Kano. Mama ma sai jikinta ya yi sanyi, ta tsaya tsagare tana kallo. Ba karamar tarwatsewa jirgin ya yi ba, ga mutanen kwance, wasu ma kansu ya cire, wasu kafa, wasu hannu, wasu ma babu ta yanda za a shaida su don duk sun canja kamanni. Ɗaya bayan ɗaya ake bi ana nunawa don ana kwashe gawawwakin ne da kuma ana dudduba masu rai, duk da babu alamun akwai wani mahalluki da ke numfashi a cikinsu. Gawar mahaifin Sulbuna aka nuna, cikin amincin Allah shi kam kamanninsa na nan, sai dai jini duk ya taɓa shi, sannan hannunsa ɗaya ya fita. Ya Umar ya rintsa idanunsa, hawaye na kwarara, mama kanta kuka take yi. Ba ƙaramin abu ba ne yake raunana jarumtar gwarzon namiji irin ya Umar ba. Zuciyarsa da kwakwalwarsa suka shiga tuno masa waye Daɗi, mutumin kirki mai son talaka da son kyautata masa. Ya tuno ranar da ya fara ganinsa shi da direbansa. Alkhairin da ya masa ya ɗaga darajarsa fiye ma da 'ya'yan cikinsa. Wasu zafafan hawaye ne suka sake karayo ambaliya a fuskarsa. Mama ce ta yi ƙarfin halin kama hannunsa ta zaunar a kujera, a hankali take shafa kansa tana lallashinsa. Ita kanta ta san meye matsayin Daɗi a zuciyar ya Umar. Ko su sun ce sun manta da haliccinsa a kan ɗansu, sun yi butulci ba kaɗan ba. Lallashin ya Umar take sosai ya har da sheka kuka. Amin, lallashin ya Umar take sosai wanda yake kuka har da shekarsa. Kansa yana saman cinyar mama. Umaru yanzu ba kuka yake buƙata ba, yana buƙatar addu'a ne daga gare mu. Babu abin da za mu sakanka masa da shi a duniyar nan in ba addu'a ba. Wanda ya halicce sa shine ya karɓi abinsa. Mu ma nan duk irin wannan ranar muke jira, Umaru. Da ire-iren waɗannan maganganun ta kwantar masa da hankali. A hankali ya fara sassauta kukan nasa, sai dai ajiyar zuciya. Haka su Rafi'a suka dawo daga gidan Inna suka same su. Su ma sun gani a gidan Inna, don haka ba sa buƙatar karin bayani, sai dai ya Umar ya ba su tausayi ainun. Bai bar gidan ba sai da aka kira sallar magariba. A tsakar gida ya tarar da Asma'u zaune saman kujera yar tsugunno, ta rabka tagumi, ko motsin shigowarsa ba su ji ba, bare ma sallamarsa, shi ma ba shi da ƙarfin mata magana. Sai kawai ya jingina da bango ya zuba mata idanu tamkar mai nazari wani abu. Sun kai mintuna 20 a haka sannan Allah ya ba mu Asma'u ikon ɗagowa don jin kamar alamar mutum tsaye a kanta. Ta razana sosai, don haka ta yi shirin takewa da gudu. Muryarsa a sanye ya ce, "Asma'u, ni ne fa." Gabanta ne ya yi azabar faɗuwa don jin muryar ya Umar da kuma sunan da ya kira ta da shi, wanda za ta iya rantsewa ba ta taɓa jin sunan a bakinsa ba sai yau. Ya faru, ya faru, lafiya kuwa? Ajiyar zuciya ya sauke wanda ya yi ta sau babu adadi. Muryarsa har ɗan rawa take, ya ce, Da dai sauƙi, Husna." Shiru ta yi tana nazarinsa, sai kuma ya ba ta tausayi, gashi sun yi azumi. Ta kama hannunsa suka shiga ciki. A babbar falo ta zaunar da shi bisa tabarmar da ta shirya kayan shan ruwan. Bai ce mata komai ba, ta zuba soɓo mai sanyi ta miƙa masa. Kai ya girgiza mata alamar a'a, ya ƙoshi. Tuni idanunta sun cika tab da kwalla. Ganin haka sai kawai ya zabga. Ganin haka kawai sai ya karɓa ya sha kusan rabi. Daga nan ya jingina da bango ya yi shiru. Ita ma Asma'u shiru ta yi, ta san ba ƙaramin abu ne ya taɓa zuciyar mijin nata ba. Haka suka yi ta zaman shiru har aka kira sallar isha'i. Bai iya fita ma masallaci ba, ya yi sallar a gida. Ita ma dai Asma'u ta yi tata sallar. Har ƙarfe kusan 10 babu wanda ya zuba ma cikinsa komai. Cikin Asma'u ne ya fara kiran Ciroman yunwa. Dama 'yan kwanakin nan ba ta iya jure zama da yunwa saboda cikinta ya fara girma. Azumin ma da kyar take kai shi duk ranar Litinin da Alhamis da suke yi yanzu. Zamewa ta yi ta kwanta akan abin sallan. Ya Umar ya bi ta da kallo, sai ta bashi tausayi da ya tuna ba fa ita kaɗai ba ta ci ba. Ga azumi da suka yi, gashi kuma abin da ke cikin ta fa. Ta Ya yi daga inda yake zaune ya dawo kusa da ita, ya haɗa shayi mai kauri a kofi, ya zuba soyayyen dankali a plate da kwai, don yanzu alhamdulillah ba su da matsala a ɓangaren abinci, ko baya ma da suka shiga halin ha'ula'i suna samu su ci ko da bai kai yanda suke so ba. Ba tare da ya yi mata magana bai kama hannunta ya tayar zaune, jingina ta ya yi da jikinsa, sannan ya ɗauko kofin shayin da ke ta tururi kaɗan-kaɗan ya kai bakinta. Kau da kanta ta yi gefe alamar ba za ta sha ba. Baya son yawan magana yanzu, amma ya kula sai ta saka shi ya yi akan dole. Muryarsa a sanye ya ce, "Ki ɗaure ki sha shayin nan, ki sha mana. Kin ga ba ke kaɗai bace ba fa." Ita ma idanunta ta ɗago tana kallon sa. "Yaya, in dai kana so na ci to sai dai mu ci tare." A hankali ya girgiza mata kansa alamar shi ya ƙoshi. Ita ma sai ta kauda nata kan ta ce, "Ni ma na ƙoshi." Ta yunkura za ta tashi daga jikinsa. Kara riƙe ta yi da kyau duk da jikinsa babu kwari. "Kin ga, to zauna zan ci." Babu musu ta zauna da kyar, babu musu ta zauna da kyau, yana bata tana bashi har suka ɗanci babu laifi. Asma'u ta gyara wajen tsaf. Lokacin da ta dawo ya shiga ɗakinsa, ita ma sai ta wuce nata ɗakin cike da tunanin me ke damun ya Umar ne. Sai da ta yi wanka ta yi shirin bacci, zaman jiransa da ta zauna yi, ganin lokaci yana ta tafiya kuma ko alamarsa babu, ya saka ta miƙewa ta kashe komai ta fice. Ta saba kwanciya a jikin ya Umar, don haka ba za ta iya bacci ba yanzu idan baya kusa da ita. Ɗakin ta tura ta shiga da sallama, turusai don ganin ya Umar kwance bisa katifa a yanda ya shigo ko riga bai cire ba, bare ma asaran ya yi wanka. Jikinta a sanye ta karasa gare shi, jin motsinta da kamshin turarukanta ya saka shi tashi zaune, idanu ya kafa mata kamar mai hango wani abu. Ta zo ta zauna a jikinsa tana tambayarsa abin da ke damunsa. A wannan karan bai ɓoye mata komai, bai faɗa mata komai, ita ma har kuka ta yi duk da ba wani saninsa ta yi ba sosai. Ranar ma da suka zo da family ɗinsa ne har ya Umar ya mari Lubna, a ranar ta fara ganinsa. Tun daga ranar kuma bata kuma ganinsa ba. Daga ƙarshe sai ya Umar ne ya koma lallashinta, ya ce Allah ya ji kansu, ya gafarta musu, ya yafe musu. "Amin ya Umar," ya faɗa yana kuma rungume ta da kyau. Allah sarki, rayuwa kenan. Yau idan kai ne, gobe ba kai ba ne. Mu gyara alakarmu da kowa da komai. Don kuɗin nan fa ba zai hana mu mutuwa ba. Kawai ina so a tuna cewa abin da ka shuka a nan gidan duniya shine fa za ka je ka girba a can. Ka shuka alkhairi, ka je ka ga khairi. Idan ko sharri ka shuka, kai ma ka san sakamakonka, ba sai an faɗa maka ba. Allah ya shige mana gaba, Allah ya taimake mu, Allah ya tsare mu da mu da iyalanmu. Duka duka dai a nan na kawo ƙarshen.